Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Muna darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka na Rahbiyya, littafin da yake magana akan rabon gado. Kai, ina abin rikodin nan? Yana ina shi? Ya masa waya ka ce ya kawo abu. Buga masa waya ka ce ya kawo. Ka kira shi ka ce zo ya ɗauko shi. Allah sauƙi. A je a nemo shi ya zo ya kawo shi yanzu yanzu. Kai ka tsaya mana a kudu, ka je ka nemo shi. Muna darasi na uku a cikin wannan littafi na Rahbiya da yake magana akan rabon gado. Yau insha Allah za mu ɗora akan alwarisatu minan nisa'i ko? Malam ya ce walwarisatu minan nisa'i sab'un lam yu'ta unsa ghayrahunna ash-shar'u bintun wa bintu ibnin wa ummin mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa wal ukhtu min ayyil jihati kanat fa hadhihi iddatuhunna banat. Malam ya ce alwarisatu jam'i ne na alwarasatu. Okay, alwarasatu magada da yawa. Alwarisatu macen da za ta ci gado. Yanzu zai mana bayanin a cikin mata maciya gado in wani ya mutu. Kawai iya mata, jiya mun yi magana akan maza ko? To yanzu za mu yi magana akan mata zalla. Su bakwai ne. Banda su lam yu'ti unsa ghayrahunna shar'u. Ghayrahunna in banda su shari'a bata bawa wata mace gado ba banda waɗannan wato mata da za mu ambata. Sab'un ne, guda bakwai ne kamar yadda malam ya faɗa, amma bi tariqil ikhtisar, a taƙaice. Guda biyu daga cikinsu min a'lan nasab, suna cin maɗaukakiyar dangantaka. Dangantaka mafi kusa ita ce al'ummu wal jadda, da uwa da kaka. Guda biyu min asfalin nasab, su kuma a ƙasa suke, su ne albintu da bintul ibni, ya da kuma ‘yar ɗa. Kun ga mace ce ‘yar ɗa, sai ɗaya a hashiya take, ma'ana a gefe take, ita ce al'uktu, ‘yar uwa kenan mutlaƙan. Al'uktu ɗin nan ‘yar uwa shaƙiƙa ce ko kuma li'abiya ko li'ummiya. Guda biyu su kuma ana ce da su ajnabiyata ne, wato ajnabiyai ne, a gefe suke, shine azzaujatu, matar mutum, da almu'tiqa, da wacce ta yanta wani. Sai ce shari'a bata ba wasu gado ba sai waɗannan. Walwarisatu minan nisa'i ko fin nisa'i sab'un lam yu'ta unsa ghayrahunna shar'u bintun. Ta ɗaya akwai ya, ‘yar mutum za ta ci gadonsa. ‘Yar mutum, duk wanda ya mutu yana da ‘ya mace to za ta ci gadansa, shine albintu. To mace ta biyu shine bintul ibni. Bintul ibni, ‘yar ɗa. Mutum yana da ɗa namiji sai ya mutu, kuma ɗansa ma namijin baya nan, sai a duba in yana da ‘ya mace to za ta ci gadon kakanta. Kuma wa in nazala abuha, ko yaya babanta ɗin ya sauka ko zuwa ina ne, Na yi bayanin wa in nazala wa in ala ajiya. Bintun wa bintubnin, ya da ‘yar ɗan mutum, wa ummun mushfiqa, da kuma uwa mai tausayi. Wannan mushfiqa ɗin sifa ne na uwar mai tausayi, ma'ana damun duk inda uwa take tana tausayi. Akan ce ashfaqar rajulu idza khafa. Allah ce inna kunna min ko inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, kamar yadda ya zo a cikin suratu at-tur, mana khaifina min azabillahi ta'ala. Sai wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa, wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa. Zawjatun wa jadda. Sace in an gama karatun su ka sake ba shi ita shi. Wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa. Sai wa zauja. Idan an ce zauja ana nufin matar mutum ko? Wannan ko shakka babu idan mutum ya mutu ya bar mata za ta ci gadansa. Allah ce wa aslahna lahu zauja. Ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Zauja mata kenan. Sai wa jaddatun. Aljadda ana nufin kakar mutum. A nan abinda ake cewa suka ce aljaddatu idan lam yakun bainaha wa bainal mayyiti zakarun fahiya min qibali al-ummi fatarisu bittifaq. Ku kula da kakar da za ta ci gado. Idan aka samu kakar mutum, wajaddatun ba wajaddun ba, kakar mamaci, idan ya zama babu wani namiji tsakaninta da mamacin, to ana nufin kaka ce ta ɓangaren uwa, min kibalil ummi, to za ta ci gado. Amma idan akwai namiji tsakaninta da mamacin, aka ce fa'in kana huwal abu, idan akwai wani namiji to kaga ta zama min qibalil abi kenan, kaka wacce take a ta ɓangaren uba, ita ma za ta iya cin gado bila khilaf. Idan mata duka suka haɗu waɗannan magada, kaman albintu, mutum ya mutu ya bar ‘yarsa mace, aka duba kuma aka samu yana da jika mace bintul ibni, aka samu al'ummu uwarsa, azzaujatu matarsa, al'uktu shaqiqatu ‘yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, duka waɗannan suna iya cin gadon mutum. Mutum ɗaya ne ya mutu aka tarar da wannan tarin mata, yana da su duka gaba ɗaya, to za su gaje shi. Kenan za a buga matsalar su a cikin 24, za a buga su ne a cikin 24. Sai a ce lilbint annas, ita yarsa tana da rabi. Daman ku gane, yar mutum tana da rabin dukiyarsa in ta kaɗaita. Ka mutu ka bar ya ce a cikin 'ya'yanka, ya ce mace, to za a kasa dukiyarka in miliyan 100 ne, ita za ta kwashe miliyan 50.
To yanzu anan idan muka ajiye muka yi rabon, tunda duka su ga sunan 24 ne, to sai mu ba wa 'yarsa rabi. Me rabin 24? 12. To kuma sai mu ɗauko wacce take kusa da ita, 'yar ɗansa, kamar wannan 'yar tasa da ta ci rabin dukiyarsa, ashe akwai yayanta, ya yi aure ya haifi 'ya, amma shi ɗin yayan ya mutu. Yayanta yana da 'ya amma ya mutu. Da yayan yana raye, to za a yi rabon lizzakari mislu hazzil unsayaini ne. Namiji yana da kaso biyu, mace tana da kaso ɗaya. To sai aka samu baya nan, to amma akwai 'yarsa mace. To saboda ƙarfin ɗa a wajen uban shi, to 'yarsa za ta iya, 'yarsa, tunda yanzu masu cin gadon mata muke magana, to 'yarsa sai ta tsallako ta hau kujerar ubanta namiji, sai a bata as-sudus, 1 over 6 shine abin da za a bata, arba'a kenan. To matar mutum fa me za ta ci? In ka buga, matar za ta ci asumun, shine za ta ci salasa kenan. Kaga in ka lura, bintul ibni, ku lura da yadda rabon gado yake. Yar ɗan mamaci, kai ne ka mutu, ɗanka namiji yana da ɗiya mace, za ta ci 1 over 6, sai ta fi matarka cin gadonka. Ita matarka tana da 1 over 8, tumun. Da haka a rabon ita tana da hudu, matar mutum tana da uku. To ina mahaifiya? Ashe yana da uwa mace, ita ma tana jira. Ita kuma uwa nawa take ci? As-sudus, 1 bisa 6. Nawa ne 1 bisa 6? Hudu kenan. Yanzu abin mamaki, da 'yar ɗanka da mahaifiyarka kaso ɗaya za su ci. 'Yar ɗanka sudus, ita ma mahaifiyarka sudus, hurhudu kenan. To akwai albaki, saura. To menene saura? Sauran abin da ya saura shine al-ukht ash-shaqiqa, yar uwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, yar uwar mamaci, ita za a bata sauran ta'siban. Yanzu bari mu koma, muka ce matsalar mun buga ta a 24 ne, haka ne? Lil binti annis, yarka, cikakkiyar yarka tana da rabi, shine 12. A cikin 24 za ta kwashi nawa? 12, ba shine rabi ba? Sai yar ɗanka, ita take biye da yarka, ita kuma za ta ɗauki hudu. Ka duba bambancin, wancan ta ci 12, wannan kuma za ta ci hudu. In mun haɗa 12 da hudun na ya zama nawa? 16 ko? To sai mata, ita za ta ci asumun, 1 over 8. 1 over 8 ɗin nan shine zai baka uku. In ka haɗa da sha nawa? Sha nawa? 19. Sai kuma uwar mutum, mahaifiya, tana da asudus, huɗu take da shi. 20 da nawa? To saura nawa? To ɗayar kuma sai yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya ta ɗauka.
Ta zama asiba, daman tarisu bit ta'sib. To kun ga yadda ake abin, in an zo dukiyar ne sai a buga ta a cikin wata lamba. Na'am? Kamar in miliyan 100 ne aka buga ta kashi 24. To za ka zo mana da shi gobe? Ko za ka iya ba da shi yanzu da ka? To gwada. A'a, ai kawai faɗa mana za ka yi. Yanzu ga wani mamaci ya mutu jama'a, shi magadansa gaba ɗaya mata ne. Sai aka bincika aka samu miliyan 100 ya bari. Muka ce za a buga matsalar cikin 20 da nawa? Waye zai ɗauka mana kalkuleta? Rabon gado sai da kalkuleta. Mu yanzu duk miyar kuka ta kashe mana kwakwalwar lissafin. Arama buga masa mana. Miliyan 1 an kasa ta 24. Ban ji ba. Miliyan 100 ko? A kasa ta nawa? 24. Na'am. Miliyan nawa? 4,166,600 da wani abu. To shikenan. A cikin miliyan 100 na malam, bari mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya. Muna da mutane ne guda kaza, mutum biyar. Akwai albintu, ‘yar mutum. Wannan sai wani ya rubuta ba. A cikin miliyan 100n nan, ‘yarka za ta gaji rabin dukiyarka. Nawa ne rabin? Matsalar kaga kalli. A'a, 24n za ka buga. Rabin 24 nawa ne? Eh? Eh, wannan za ka yi times 12. Eh, wannan yana da ilimi a kan rabon gadon nan. To kaga ya baka 50 miliyan ko? Kuma ya fito mana daidai. Rubuta mana tana da miliyan 50. Mun gama da ita? To yanzu muna practical aspect kenan. Ba lokaci. To sai bintul ibni, yar dan mutum. Kana da ɗa Musa, ashe ya haifi ya Maryam. Ita bintul ibni tana da asudus. Ya za mu ce malam? Wannan miliyan na 24 ko? Ai ya kamata ka riƙe wannan lambar ce. Wannan dai sai ka yi times 4. Yawwa, nawa ya bayar? 16,600 da nawa? Ka wannan yarinya ta more wallahi. Ka ji fa, yarinya ta gaji kakanta miliyan 16,600. Kaga ina masu zagin musulunci cewa wai an danne hakkin mata ba sa ci. Yanzu ka duba, mace ce fa nan ta ci miliyan 50 a dukiyar ubanta, amma sai su makale lizzakar mislu hazzil unsayayn, su ta zagin shari'a. Mu ƙara gaba malam. To sai matar mutum za ta ci 1 bisa 8, uku kenan, salasa za ta ci. To ya za mu yi? Eh, za ta ci miliyan 12,500,000. Ka wannan ta ja kaya. To kun san su kuma abin tausayi mata, idan matan nan suka zama su huɗu ne, ba faruwan shari'a, wannan miliyan 12 haka za su haɗu su ta rikici a kai, su je su raba. Shi yasa ai mata ba sa son kishiya, saboda in mutum yana da ɗan maiƙo, in matarsa ɗaya za ta ci 1 bisa 8 ɗin dukiyarsa, in masu huɗu ne haɗuwa za su yi a kai. To ka rubuta, yana daga cikin dalilin da mata ba sa son kishi. Nawa ta samu matar yanzu? Miliyan nawa? Miliyan nawa? Miliyan 12. To sai uwar mutum tana cin asudus, arba'a kenan, 1 over 6 take ci.
Miliyan nawa? 16,660 za ta ci. To yanzu sai ku buga mana kuɗin nan gabaki ɗayansu. Miliyan sha kaza, miliyan 50, miliyan kaza, nawa ya baku? Miliyan 50 ka tara da nawa? Za ku gani ai shine zai baka rabon yayi daidai ko bai daidai. 50 million plus what? A rinka faɗa mana shekara ya kulle kulle a ɓoye malam. Miliyan 50 da farko ko? To malam, wannan shine fara gado, haka ake in Allah ya jarabe ka suka yi ta kawo gado, kana buƙatar kalkuleta katuwa a ɗakinka. Da an yi kuskure kuma mutane ba za su nawa? 95 miliyan 95 da ɗigo da ɗari takwas ko? Da 32. To abin da ya saura nawa ne abin da ya saura? Minus, sai kai kawai ka yi minus 100 million. Nawa zai baka? Zai baka minus kaza. Wannan figure din minus 100 million. Yawwa, 4 million 168 miliyan 4 da dubu 168 shine shi kuma kasan yar uwarsa mace da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ita ce albaki, sai a maida mata ta'asiban. Kun fahimci wannan? To duk mamacin da ya mutu yake da waɗannan mata magada, dukkansu za su ci gado ga baki ɗaya. Haka malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Idan kuma aka samu dukkan mazajen da muka faɗa a baya da dukkan waɗannan matan da muka faɗa yanzu, kuma miji ne ya mutu ko mata ta mutu, to uwa da uba za su ci gado, shine al'abawaini kenan. Sannan da 'ya'yansa da ɗaya daga cikin matan, ko ɗaya ko mijin ko matan. To shi ma idan mata ce ta mutu, matsala za a buga ta akan 12 ne, a kasa dukiyar 12. Kuma za a iya yi, za a kasa ta, a iya buga ta a 36. Idan kuma namijin ne, to matsala zai zama 24 ne kamar yadda muka buga yanzu, kuma zai iya yiwuwa a yi shi a buga shi a 72. Za mu zo insha Allah mu yi bayani dalla-dalla dangane da abin da zai kasance. To malam ya ce wal um wal zawjatu wal jaddatu wal mu'tiqa al ukhtu min ayyi al jihati kanat. A ciki ya ce yar uwan mutum kowane jiha ta kasance, ko dai al ukhtu shaqiqa ko al ukht li ab ko al ukht li um. Ya ce wa ummun mushfiqa, uwa wacce take mai tausayi. Yayi ne don ya kawo kalmar da za ta dace a cikin baitin. Yanzu waɗannan su ne maciya gado mutum nawa kenan? Walwarisatu fin nisa'i ne sab'un lam yu'ta unsa ghayrahunna ash-shar'u bintun wa bintu ibnin wa ummin mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa wal ukhtu, ita ce ta ƙarshe, min ayyil jihati kanat fa hadhihi iddatuhunna banat. Wannan irgensu, lissafinsu, banat ya bayyana gare ka. Kun gane wannan ya hau? Tayyib, za mu ɗora gaba. Babul furudil muqaddarati fi kitabillah. Babin kaso-kaso da Allah ya faɗa a cikin littafi Alƙur'ani kenan. Alfurud jam'i ne na alfard. A lugha ana nufin Alqita ko at-taqdir ko al-bayan, yanki, kaso da Allah ya kakkasa wa mutane da za su ci gado. A istilahi, juz'un muqaddarun min at-tarikati, wani kaso da Allah ya kaddara na cikin rabon gado, a na gado, na kayan gado da aka bari. Malamai sun ta saɓani dangane da menene ma'anan alfardu ɗin. Wasu suka ce nasib kull wahid min alwaratha, shine zaka huta, rabon kowane mutum ɗaya cikin magada. Ƙur'ani ya yi bayanin kowane mutum da zai ci gado ga abin da Allah yanka masa. Shi rabon kaso-kason da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani sun kasu kashi-kashi kamar haka. Akwai na farko, mubayyanun muqaddarun mahdudun, an bayyana, an ƙaddarta shi, yana da iyaka. Su ne guda shida da mai littafin ya karanta mana, ya mana bayani, zan yi bayanin su. To akwai kuma wani kasan, kashi na biyu, ghaira mahdudin wa ghaira muqaddar, ba iyakance ba, ba kaddara shi ba. Shine bayanin gadon 'ya'ya maza tare da mata. Bayanin 'ya'ya idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya maza da kuma 'ya'ya mata. Mai da Allah ce yusikum Allahu fi auladikum, sai ce lizzakari mislu hadhil unsayin. Kaga wannan ghair muhaddad, ghair muqaddar. Lizzakari mislu hadhil unsayin ya faɗi nawa ne? Kawai abin da aka ce, duk abin da mace ta samu, in dai yar mutum ne, to ɗan uwanta namiji yana samun ninkinta. Kaga wannan ba a faɗi naira nawa ba ne, ba a faɗi kaso nawa ba ne, ba a ce sulusi, sumuni, rubu'i, waye ba. To kaga wannan shine ghair muqaddar wa ghair muhaddad. Na uku, mahdud mubayyanun, an haddace, an hadda, an iyakance, an yi bayani, amma ba a faɗi miqdarin adadin ba. To shi kuma mene? Shine gadon uba tare da uwa, irsul abi ma al'um. Lokacin da mamaci ya mutu ya bar uwarsa da ubansa, Allah ce fa in lam yakun lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. Idan mutum ya mutu bayi da ɗa, kuma aka duba ubansa da uwarsa suna raye, wani yaro ne matashi ya mutu, ga uwa ga uba, amma bai ma haihu ba, to an ce fali ummihi as-sulus, mahaifiyarsa tana da 1 bisa 3. To 1 bisa 3 naira miliyan nawa ne? Ba faɗa ba. Ina fata ana fahimta. To an ce fali ummi sulus, to uban fa? Kaga a nan gurin fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu, Qur'ani ya ce babansa da maman ne za su gada, amma sai aka faɗi me abin da uwar za ta ci. To ina na uban? Ba a faɗa ba. Ma ya akhudhuhu al-abu lam yanussa al-Qur'an huna inda ijtima'il abawaini, lam yanussa al-Qur'an ma ya'khudhuhu al-abu. Qur'ani bai nassanta abin da uba zai karɓa ba, sai dai kawai da ya ce fali ummihi thulus, to sai a ce albaqi lil abi, 1 bisa 3 ne na nawa? Na uwa ko? To in an cire 1 bisa 3 na uwa, to sauran fa na uba ne. Ban sani ko kuna ganewa. To kaga wannan kasan shi kuma yadda yake kenan. Na shi ma kagan an juya ya zama me? Lizzakari mithlu hadhil unthayn. Na ji daɗi kuna ganewa. Shi dabara ne rabon gado, yana buƙatar hikima da lissafi mai kyau. To sai malam ce wa alam bi anna al irsa naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma qusima. Fal fardu fi nasil kitabi sitta, la farda fil irsi siwaha albatta.
Nisfun wa rubu'un thumma nisfur rubu'i والثلث والسدس بنص الشرع والثلثان وهما التمام فاحفظ فكل حافظ إمام. To, a karatun Malam ya ce gadon da aka yi ittifaki, gado, rabon gadon da aka yi ittifaki fa guda biyu ne. Nau'ani huma, wa alam bi anna al-irsa nau'ani huma, ai gadon da aka yi ittifaki gurin malamai nau'i biyu ne, ko dai irsun bil fard ko kuma irsun bit ta'sib, la thalitha lahuma. Ko dai mutum ya ci da faradi ko dai ya ci da ta'sibi. Wannan za mu yi ta maimaita alfardu wa ta'sib, alfardu wa ta'sib, fardun warisa bil fardi warisa bil ta'sib. An gane? Malam ya fara gabatar da alfard. Kun gani sai ce fardun, me kun ya ce ta'sibun wa fardun, sai ce fardun wa ta'sibun. Qaddama alfard ala ta'sibi saboda li'anna al-irsa bil fardi aqwa min al-irthi bit ta'sib. Cin gado da faradi shi yafi ƙarfi akan cin gado da ta'sib. Me yasa? Sahibul fardi la yusqatu, duk wanda ya ci gado da faradi wanda aka yanka masa da nassi aka yi bayaninsa, ba fa a wullar da shi, ko da kuwa in istaghraq ashabul furudi at-tarika, masu kasan gaba ɗaya sun kammale duk rabon gadon kayan da aka bari. Amma asibi fa innahu yusqatu hina idin. Idan aka zo wanda aka rarraba musu bil fardi suka cinye rabon gaba ɗaya, asibi wullar da shi ake, sai a ce ai abin nan ba ni sunan shi, ai sun cinye. Kamar yanzu al'uktu shaqiqa ɗin nan ɗazu da muka faɗa, inda sauran sun cinye ba abin da ya saura a cikin rabon, to sai a jefar da shi ya haƙuri. Amma in dai da faradi ne to ba za a jefar da shi ba. Amma akwai wasu malaman da suka ce alfardu bit ta'asibi aqwa min alfardi bil min al min al min al-irsu bit ta'asibi aqwa min al-irsi bil fard. Zan zo ne bayanin fardi, zan yi maganan ta'asibi din dalla dalla insha Allah nan gaba. Suka ce ai shi mai ta'asibi yakan iya kwashe dukiya ma duka idan farad asibi in ta juya, asibi ai yana kwashe dukiya gaba ɗaya in ya zama shi kadai ne. Amma in ya zama shi kadai, a to tunda zai iya cinye dukiya shi kadai asibi, ya za a ce wani ya fi shi ƙarfi? Sai suka ce alfardu bit ta'sibi aqwa, al-irsu bit ta'sibi aqwa min al-irsi bil fardi. Sannan abu na biyu, namiji ne fa mai faradi da asibi, ta'asibi wanda zai ci fardi da ta'asib namiji ne, amma bi khilafi ashabil furud, banda maciya gado da fardi, galibahum inasun nema, yawancin su mata ne. Wasu malamai tabbas sun fifita wannan ra'ayi wanda za mu zo mu yi tafsiri akan insha Allah. Malam ya ce cikin kaso da Allah ya yi bayani na gado a fardun wa ta'sibun ala ma qusima, fal fardu fi nassil kitabi sitta, la farda fil irsi siwa albatta. Guda shida ne, babu wani rabo banda su kwata kwata, shine albatta. Nisfun wa rub'un thumma nisfun rubu'i. Akwai nisf, abinda ake nufi a nis ana nufin a rabin dukiya. Rabin dukiya shine annus. Sai kuma rubu. Ar-rubu shine ɗaya bisa hudun, ha? Ɗaya bisa hudun dukiya shine ar-rubu. Wannan ya ce malam ya ce ala tariqi fi tariqi tadalli kenan in an yi wa ƙasa. Masu ramman gado suna da ibarat kala kala.
Akwai ɗariƙut tadalli, akwai ɗariƙut taraqqi, ko dai ta yin ƙasa-ƙasa ko kuma ta yin sama-sama. Kamar misali a ce as-sumun, as-sumun wa dhi'fuhu wa dhi'fuhu wa dhi'fuhu, ko as-sumunu 1/8 wa dhi'fuhu wa dhi'fu dhi'fihi, da ninkin ninkinsa, as-sudus da ninkinsa da ninkin ninkinsa. Akwai ɗariƙu tadalli wanda ake ƙasa, sai a ce as-sulusani 2 over 3 kenan, sai a ce nisfuhuma wa nisfu nisfuhuma, da rabin rabin su, sai an nisfu wa nisfuhu, rabi da rabinsa, wa nisfu nisfuhi, da kuma rabin rabinsa. Akwai at-tawassut bainahuma, shine a ce ar-rubu, wanda shine mai littafin ya zaba, was-sulusu wa dhifu kull, da ninkin kowanne. Kaga ar-rubu, ninkin ar-rubu shine as-sumun. Akwai as-sulus, ninkin as-sulus shine as-sudus. Daka fatas'adu daraja wa tahbitu ukhra. Yace la sabi alaha fil qur'ani kenan, babu na bakwai. Ko da yake akwai sulusul baqi, to amma ya ce bi nassil qur'an ake nufi. Wannan kuma daga baya kawo shi. An-nisfu yana da lughat arba'a lughat. Akan ce taslis nunihi, warrabi'a nus. Malam ya ce wa bada'a, ya fara da shi likauni akbar kas mufrad, shine yafi girma ai a cikin rabon gado gabaki ɗaya, nasu yafi. To sai a rubu'u, rubu'a shine rabin nisfu. In ka kasa nisfu kashi huɗu, wanda ya ci nisfu da wanda ya ci rubu'u, zaka ga mai rubu'i ya ci rabin nisfu ne. Sai a sumun shine nisfin rubu, in kun gane. As-sumunu shine rabin, ba ni sunan shi, nasun rubu. Shi ma ar-rubu yana da lughat bi dhammil ba. Ar-rubu'u ana cewa ar-rubu'u, ko kuma a ce ar-rubu'u bi taskinil ba, ko ka ce rubu'u, ko ka ce ar-rubu'u, ko kuma rabi'u. Salas lugat ne. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda na faɗa na ce an-nisfu ɗin nan yana da lugogi shi ma. To shi ma kamar yadda Qur'ani ya faɗe shi a wuri guda biyu, shi ar-rubu. Fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u ko falakumu ar-rub'u mimma tarakna walahunna ar-rub'u mimma taraktum. Guri biyu ne kawai Allah ya faɗi ar-rubu a cikin Alƙur'ani. Sai as-sumunu, shi as-sumunu na faɗa muku shine rabin nusko, shi ma yana da luga guda uku. Shi as-sumun shine rabin rubu'i aiko. Akan ce ar-rubu'u ko as-sumnu, as-sumunu ko as-sumnu ko as-samin, suna faɗa duka. Shi as-sumun a guri ɗaya Allah ya faɗi sumun a cikin Alƙur'ani. Fa in kana lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna sumunu mimma taraktum kenan. Sai as-sulusani shine ibara ta biyu an ɗariƙi tadalli kenan. Wannan shi kuma ana cewa as-sulu sani ko as-sulsani, shi yana da luga ne guda biyu, kamar as-sulsu da as-sudsu, ko as-sulusu, as-sudusu, Shi ma ana cewa as-sulusani ko as-sulsani, an faɗe shi guri guda biyu. Fa in kunna nisa'an fawqa isnatayn falahunna sulusa ma tarak, falahunna thulusa ma tarak. Wa in kanata tasnatayn falahuma sulusani mimma tarak. Guri biyu ne Allah ya faɗa, ina fata ana fahimta. Wa warithahu abawahu fali ummi sulus fahum shuraka'u fi sulus, shi ma haka. Sai ya ce as-sudusu. As-sudusu an faɗe shi wuri uku a cikin Alƙur'ani. Likulli wahidin minhum as-sudusu, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudusu, wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudusu. Ina fata ana fahimta. Sai ce fafasa kullu hafizin Imamu, ka haddace don dukkan mai haddace wani abu to shi shine liman, shine jagora a cikin mutane insha Allah. To wannan shine kaso da Allah ya bayyana za a ba ni sunan shi, za a gada a cikin Alƙur'ani. Gobe za mu tashi. To waye ne yake cin rabin dukiyar mamaci? Yanzu dai kun gane kasa kasan ko? Ko dai mutum ya ci rabi ko shine annasu ko? Na biyu wanne ne? Arrubu, 1 over 4 ko? Ko dai half ko 1 over 4, biyu kenan. Sai na uku, a menene nisfin rubu? As-sumunu wala 1 over 8 ko? Sai wanne? As-sulusu, 1 bisa 3 ko? Sulusul baqi. Akwai kuma as-sudusu, 1 over 6, kasa dukiyar nawa? Shida, a ɗauki ɗaya, 1 bisa 6, ma'ana rabi, 1 bisa 4, 1 bisa 8, 1 bisa 6, 1 bisa 4, 1 bisa 3, sai 2 bisa 3. Ma'ana a kasa dukiyar kashi uku, sai wani ya kwashi biyu. To yanzu abin da za mu ci gaba da yi in mun dawo, kowane kaso ɗaya za mu ambato masa mutanensa kawai, sai ka huta. Waye a cikin maciya gado yake cin rabin dukiya, sai ka haddace. Za mu ɗan dakata ne, amma ka in mun tashi da rabi ya yi daidai ko mu tsaya yanzu? Da na so wallahi, kaga mutanen nan fa sun shammace ne, baitutukan nan fa karfa mu tafi ba mu gama su ba wallahi talla, a ɗan rage musu ƙarfi ba. Za mu makara ne, gashi Alhamis babu karatun kuma. Kun ga karatun ya tafi ya fara zurfi, lokaci babu. 26 za mu rufe karatun nan gaba ɗaya, kuma larura ne wallahi, ana buƙatar shi. To bari mu ga me Allah zai. Muna da ɗan ziyara ne da za mu kai wa Sheikh Malam Suleiman Ɗakiti wajen karatunsa. To kuma 12 yake farawa ko? Ya tashi ɗaya. Akar maka labarin mu ɗan rage ƙarfin karatun nan ko ya yake, ko minti 5 ne mu ɗan buga musu. Ba na jin daɗi ba a zuba baitukan nan ba wallahi. Yi haƙuri Malam Usman. Mai mota ya zama redi kawai, sai mu shiga da alwalanmu. Na'am jama'a, daga ina za mu tashi? Bismillah, abiyat. Babu me? At-tasib? Man yarisu sudusa? Man yarisu sulus mun karanta ko? Wanda zai ci 1 bisa 6. Kaga gashi mun fara sharhi ma ba mu ma karanta abin ba. Kar aikin ya zama mun biyu. Bari mu dan buga koya mu dan rage mai ƙarfi. Malam ya ce ku saurare ni ku ji.
والسدس فرد سبعة من العدد، والسدس فرد سبعة من العدد. أب وأم ثم بنت ابن وجد، أب وأم ثم بنت ابن وجد. والسدس فرد سبعة من العدد، أب وأم ثم بنت ابن وجد. والسدس فرد سبعة من العدد، أب وأم ثم بنت ابن وجد. والأخت بنت الأب ثم الجدة، والأخت بنت الأب ثم الجدة. Ko ya sha bamban da naku ne? Me naku ya ce? Wal ukhtu bintul me? Bintul ibni thumma al jadda. Bintul abi dai ko? Man yarisu, gwanda mu raba rigimar. Babul hajbi. Afwan, afwan, afwan. Babu man yarisu what? Babu man yaris as-suds. Babin da ke magana akan maciya ɗaya bisa yawwa. والسدس فرد سبعة من العدد، أب وأم ثم بنت ابن وجد، والأخت بنت الأب ثم الجدة، وولد الأم تمام العدة. كجارة. والأخت بنت الأب ثم الجدة، وولد الأم تمام العدة. ياهو. فالأب يستحقه مع الولد، فالأب يستحقه مع الولد، وهكذا الأم بتنزيل الصمد، وهكذا الأم بتنزيل الصمد. زميميتا. فالأب يستحقه مع الولد، وهكذا الأم بتنزيل الصمد، وهكذا مع ولد، وهكذا مع ولد، وهكذا مع ولد ابن الذي يا كريم، مع ولد ابن، مع ولد ابن الذي يا كريم والله ya kamata mu tashe shi wallahi. Na'am? Yawwa mutumina. Wa hakaza ma'a waladil ibn alladhi, wa hakaza ma'a waladil ibn alladhi. Wannan harkar aro din tana da wahala. Mazala yakfu israhu wa yahtazi, mazala yakfu israhu wa yahtazi. وهكذا مع ولد الابن الذي ما زال يكفو إسره ويحتذي، وهو لها أيضا مع الاثنين، وهو لها أيضا مع الاثنين. من إخوة الميت، من إخوة الميت فقس يا كريم، من إخوة الميت فقس هذين، من إخوة الميت فقس، من إخوة الميت فقس هذين، من إخوة الميت فقس هذين. يا هو to na karanta karanta ai mun dan rage kaɗan. Mai hawa sama ya taka takarda ai ya dan rage. Bismillah, bismillah. والسدس فرد سبعة من العدد، والسدس فرد سبعة من العدد، أب وأم ثم بنت أب وأم ثم بنت ابن وجد، أب وأم ثم بنت ابن وجد. والسدس فرد سبعة من العدد، أب وأم ثم بنت ابن وجد. والأخت بنت الأب ثم الجدة. والأخت بنت الأب ثم الجدة. وولد الأم تمام العدة. وولد الأم تمام العدة. فالأب يستحقه مع الولد. وهكذا الأم بتنزيل الصمد. وهكذا الأم بتنزيل الصمد. فالأب يستحقه مع الولد. وهكذا الأم بتنزيل الصمد. وهكذا مع ولد الابن الذي، وهكذا مع ولد الابن الذي ما زال يكفو إسره ويحتذي. ما زال يكفو إسره ويحتذي. وهكذا مع ولد الابن الذي، وهكذا مع ولد ما زال يكفو إسره ويحتذي. وهو لها أيضا مع الاثنين، وهو لها أيضا مع من إخوة الميت فقذ هذين، من إخوة الميت فقذ، من إخوة الميت فقس هذين. To ina jin ku, yalla mu je ku karanta. Wasudsu fardu sab'atin. Tare dai mu je. Ya dai? To gobe insha Allah tunda kun kasa.
من العدد أب وأم ثم بنت وجد، والأخت بنت الأب
ثم الجدة.
وولد الأم بتمام العدة. فالأب يستحقه مع الولد.
Yawwa.
وهكذا الأم بتنزيل.
Aha.
وهكذا مع ولد الابن الذي ما زال يكفو إثره
ويحتذي.
وهو لها أيضا مع الاثنين.
Na'am.
من إخوة الميت فقس هذين.
Na'am. Na'am, na'am, na'am. Ina
سبعة من العدد.
Laushi.
أب وأم ثم بنت ابن وجد.
Ehe.
والأخت بنت الأب ثم الجدة.
Jadda.
وولد الأم بتمام العدة. فالأب يستحقه مع الولد.
Yawwa.
وهكذا الأم بتنزيل الصمد.
Tafi.
وهكذا مع ولد الابن الذي ما زال يكفو إثره ويحتذي، وهو لها أيضا مع الاثنين.
Na'am.
من إخوة الميت فقس هذين.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.